Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sabbin har-haren da Iran ta kai wa Isra'ila cikin dare sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum biyar. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wani taro na musamman a yau inda za a tattauna har-haren da Isra'ila ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Shugabannin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki da ake kira G7 na ci gaba da halara a Canada domin halartar wani taron kwana uku. A yankin Gabas ta Tsakiya kuma, yayin da rikici tsakanin Iran da Isra'ila ke ƙara ƙamari, masana harkokin diplomasiya na ci gaba da tsokaci kan irin tasirin da yaƙin zai yi kan yunkurin da ake na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
Iran an riga an cuce su, ba su suka fara wannan yaƙi ba. Isra'ila ne kawai saboda su sun ɗauka duk abin da suka ga dama za su yi a duniyan nan za su yi, saboda Amerika suna goya musu baya.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila da Iran sun ci gaba da musayar wuta a cikin dare yayin da aka shiga kwana na huɗu ana rikici tsakanin ƙasashen biyu. Ana ta jin karan fashewa abubuwa a manyan biranen ƙasar Isra'ila da suka hada da Tel Aviv da kuma Haifa. Hotuna da aka wallafa a intanet sun nuna yadda gine-gine suka ruguje. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce mutum biyar ne suka mutu, sana wasu sama da 90 kuma suka jikkata.
Earlier, Iran confirmed that the head of the Islamic
Wakilin BBC ya ce tun farko dai Iran ta tabbatar da cewa an kashe shugaban sashen leƙen asiri na rundunar dakarun kare juyin juya hali na ƙasar da mataimakinsa da wani kwamanda a wani harin da Isra'ila ta kai a birnin Tehran. Ma'aikatar lafiya ta Iran da ta ce akalla mutane biyar, wato 224 ne suka mutu tun bayan da aka fara kai mata har-haren. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IAEA ta shirya wani taro na musamman a yau inda za a tattauna har-haren da Isra'ila ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Majalisar gudanarwar hukumar za ta gana ne sakamakon wata buƙata ta musamman daga Rasha. Shugaban hukumar ta IAEA wato Rafael Grossi ya shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a cewa Isra'ila ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran da ke Isfahan da Fordo da kuma babban cibiyar sarrafa uranium ta ƙasar da ke Natanz. Wato an kashe masana kimiyya shida da suka hada da ƙwararru kan makamashin nukiliya guda biyu a har-haren. Shugaban Amurka Donald Trump ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su aiwatar da abin da ya kira shirin korar baƙi mafi girma a tarihi, lamarin da ke tabbatar da aniyarsa ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da kwararowar 'yanci rani. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce dole ne a faɗaɗa yunkurin tsare da kuma korar abin da ya kira miliyoyin baƙin haure daga manyan biranen Amurka kamar su New York da Chicago da kuma Los Angeles. Ya zargi biranen da kasancewa cibiyoyin iko na jam'iyyar Democrats, yana mai cewa suna amfani da baƙin haure wajen tafka magudi a lokacin zaɓe. A baya bayan nan dai an kwashe kwanaki da dama ana zanga-zanga a birnin Los Angeles inda aka kama ɗaruruwan mutane bayan wani samamin da jami'an shige da fice suka kai. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dan wasan ƙwallon golf GG Spawn na Amurka ya lashe wato gasar US Open ta bana, inda ya doke Robert McIntyre na ƙasar Scotland da tazarar bugu biyu a zagayen ƙarshe na gasar da aka gudanar a filin wasan Oakmont Country Club da ke Pennsylvania. Dan jihar California mai shekara 34 ya kai bantansa ne bayan ruwan sama ya tilasta dakatar da wasan na sama da minti 90 kafin daga baya dawo ya lashe babban kambunsa na farko a zagayen ƙarshe na gasar. Gasar US Open dai na da matuƙar muhimmanci a ɓangaren wasan golf inda kowane ɗan wasa ke burin lashewa. 'Yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka sun kama wani mutum da ake neman ruwa a jallo bisa zarginsa da aikata kisan gillar da aka yi wa wata 'yar siyasar jam'iyyar Democrat da mijinta a wani hari da ake kyautata zaton na siyasa ne. An harbe Melissa da Mark Hortman ne ranar Asabar a gidansu da ke arewacin birnin Minneapolis. Drew Evans shine sufeto na ofishin bincike na laifuka wato a Minnesota.
Over 100 law enforcement officers and numerous
Ya ce wato sama da jami'an tsaro 100 ne suka shiga aikin neman wanda ake zargin mai suna Vance Luther Bolter mai shekara 57. 'Yan sanda sai sun ce Bolter ya ɗauki da makamai a lokacin da aka kama, amma ya miƙa wuya cikin ruwan sanyi bayan an kalubalance shi. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.